Barka da zuwa tashar Baharun Nur TV.
To kusan yau, kamar yadda masu kallonmu da sauraronmu suka sani, duk sati mukan ɗauko wata dabba domin ba mu ilimi a kanta, yadda take ɗabi'arta, mu'amalarta da yadda take kiwonta, da kuma yadda su kansu mazajen namu suke farautar irin waɗannan dabbobi. Idan masu saurare sun farka inda muka kwana wancan satin, mun yi magana akan abin da ya danganci kasa da mesa.
Gaskiya ne.
Wanda ko muka siyo, insha Allah za mu ɗauko wata dabba daban.
Haka ne.
To ina ganin yau kai zan bari ka sanar da masu kallo da saurari cewa yau wata dabba za mu yi magana a kanta.
Haka yake. To bismillahir rahmanir rahim. Insha Allah yau za mu yi magana akan mugun dawa.
Mugun dawa.
Ko a ce gyadi naman arna.
Gyadi naman arna.
Gyadi naman arna.
Mugun dawa, gyadi Naman arna.
naman arna.
To Sama'ila, ita wannan dabba mugun dawa ya take? Musamman ilimi ne da kuke bamu na ɗabi'arta.
Gaskiya ne.
Da yadda take kiwo da ƙwarinta da kuma yadda kuka sha gwagwarmaya a kanta. Mu fara sanar da masu kallon mu tare da sauraron mu ɗabi'un nata.
Gaskiya ne. Bismillahir rahmanir rahim. Wato kamar inda muke ɗauko dabbobi daidai gwargwado, muke ɗan fahimtar da mutane abin da muka sani da kuma irin gwagwarmayar da muka yi da waɗansu daga ciki ko kuma abokanan sana'anmu da suka yi. To alhamdulillah, shi mugun dawa wata dabba ce mai ƙafa huɗu, kuma dabba ce wanda kusan ganda ce a jikinta.
Ganda.
Eh, ganda. Me ma'anar ganda? Ai bai da gashi cikakke a jikinsa, sai dai ɗan wajen da ba a rasa ba misali. To kuma shi yana da ƙofato. Sif. Mugun dawa yana daga cikin dabbobi masu cin ciyawa ko saiwoyi zuwa hakukuwa, duk yana ci. Saboda haka kuma mugun dawa dabba ce mai hatsari matuƙa ga mutum a dokar daji. Mugun dawa ya fi zama inda taɓo yake. Haka ko da ɗaki zai yi ko rami ko wani abu, baya wuce inda zai kiwo, sai dai idan abin da yake nema ya masa nisa, to zai iya ɗaukan dogon lokaci, doguwar tafiya, ya je ya samu abin da zai ci. Dukkan wanda yake harkar farauta ko jeji na abin da ya shafi harbi ko kuma abin da ya shafi farauta ta kare, in dai zai je inda mugun dawa yake, to lalle lalle sai ya yi taka tsantsan. Yawwa. Mugun dawa yana farka ƙasa inda taɓo yake, ina cin saiwa, ina samun inda ake doya, bunga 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 ta doya, ina farɗar ta ici, ina cin rogo, ina cin saiwoyi, yana cin ciyawa. Ina nutsa kansa a cikin taɓo, ka fahimta? Inda ike neman abinci. Saboda haka ina cin nau'e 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 na abubuwa da yawa. Kamar misali, kamar a ce dabbobi irin namu gida su iya cin ciyawa da to ina daga cikin wannan ɓangare. Sai dai amma shi Allah ya masa wani abu wanda ina rarakar ƙasa. Zai ta haƙa, zai ta haƙa, zai ta haƙa da kansa. Eh, zai ta haƙa, zai ta karta. Eh, zai ta karta, zai ta karta. Kuma sannan hatsarinsa da za a yi magana, ina da ƙahonhuna guda biyu a waje, ba waɗannan ƙahonhunan ne hatsarin ba. Akwai waɗansu daga cikin bakinsa ina haɗa su kamar alkamashi. Tunda kaga yanzu idan mugun dawa da zai yiwo kan mutum, idan ba Allah subhanahu wa ta'ala ya baka zafin nama ba, kafin ƙifta da bismillah yau naman mutum kaca kaca. Yawwa, ba ma mu Hausa ba ko wani yare, arna ma sun san illar mugun dawa a daji.
Shi sa ake ce ma nama arna.
Eh, misali su suna da buƙatar san naman. Kaga mu ai kaga a cikin tsarin mu kaga ba ma ci. Yau kuma sannan a cikin maharbin mu kuma farautar mu ba kowa ma yake kashe shi ba.
Kuma musamman da kai magana shi jikinsa ganda ne.
Eh, misali.
Ka san su kuma yadda suke da ganda.
Eh, abin da ake nufi da ganda, misali nau'in fatar in ka kalli irin su giwa, irin su dorina, kusan nau'in irin jikin su ne. Sai dai bambancin su shi misali kamar kaga giwa ita ma tana shiga cikin taɓo, tana wanka a cikin ruwa misali. To amma shi mafi rayuwarsa ya fi neman abinci cikin taɓo. Shi sa zaka same da dabbara dabbara jikinsa. Yawwa, ina da dabbara dabbara kamar kaushi kaushi jikinsa. Kuma sannan dabba ce mai hatsari kamar inda na gaya maka. Yawwa, ina kashe mutum tashin idan yayyo kan mutum, ina da zafin nama. Kafin ƙifta da bismillah, in ba Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye ba, take ne.
Kuma sannan shi idan ba kansa ka samu ko wajen hancinsa ka daka ba, ina da wahalar lamari.
Kai ko ina?
Kansa. Ka fahimta ko kai ko zuwa karkaran hancinsa. Sannan kuma idan aka biyo shi, idan ya zo inda raminsa yake, za ka ga da baya da baya yake shiga rami.
Ba.
Domin baya buƙatar kuma a taɓa masa jela.
Wato baya buƙata a taɓa masa kai da jela.
Eh, kai da jela.
To menene?
Ai shi ma'anar kai da shi yake faɗa ibarata abin da zai yi wa kansa.
Na fahimta.
Ka fahimta ko? Ita kuma jela kusan kamar a ce ita jela kusan yana haɗuwa ne kamar da hanjinsa.
Ita jelar.
Ana kamawa za ka ga da hanjinsa za ta fi. So daga duk ƙoƙarin da yake ko a jikin bishiya ko a wani abu inda in ya ga an cin masa, to burin da yake ko jikin dutse ko jikin bishiya ya kare jelarsa.
Na fahimta.
Yawwa, zai dinga yana kare ta. Ka fahimta? Sannan kuma tana da wani abu, ina da wani iri, ina da masifar ƙwari a cikin namun daji. Da za ka shiga farauta da mugun dawa misali, za ka ga farautarsa a ce kana da karnuka guda 20.
Eh.
Idan ba Allah yake ba, baki ɗaya sai ya fatattaka maka su. Sai ya kashe su. Domin yana da zafin nama. Sai dai da kazarar da aka ce misali idan kare har ya samu kuma ya halaka shi, wani karen idan ya kashe shi misali ya samu tumbinsa ko makamantan wannan, to daga nan kuma yakan mugunta. Aka ce kare ya mugunta misali ya ci wani abu daga cikin jinsinsa ko jininsa ko tumbinsa ko wani abu, to za ka ga ya zama mai zafi, ina yawaita kashe shi. To amma idan ma karen ma da bai horu ba kwata-kwata ma ba zai dirfafa ma mugun dawa ba. Sannan mugun dawa dabba ce wacce take da tsada a wajen masu cinta, shi yasa waɗansu ke ƙoƙarin farautarsa. Domin misali kamar akwai yaran da sukan yi amfani da sassa sassan jikinsa fiye da inda kake tunani, yawwa, akan wata biyan buƙatarsu. Mutanenmu suna farautar mugun dawa amma ba don su ci ba. Yawwa, ba kowa ke cinsa ba, akwai masu ci, amma tunda shi jeji yakan rikidar da mutum, ka fahimta, ya zama tamkar da irin waɗannan mutanen na daji. Ina da irin wannan daji. Sannan mugun dawa yawan kashe shi idan mutum bai da kyakkyawan burgi, ina gamuwa da matsaloli da yawa in yi mutum kwari. Ina haifo da mutum matsala irin yadda jikinsa yake. Ka fahimta, jikin mutum ya ƙwarai ma kuwa ina da wannan.
Yadda jikinsa yake.
Saboda ina da ƙwari matuƙa. In ma'anan muka ce ƙwari kamar mutane su fahimta kamar mu ce ƙofi, wani ya gane ya ce ƙofi.
Kofi, ƙwarai da gaske.
Yawwa, abu nufi ina tara ƙwanƙwame a kansa. Ko mugun dawa takan yi 'ya'ya da yawa.
Kamar 'ya'ya nawa take?
Eh, misali kaga takan yi kamar biyar, wata ma 10, wata huɗu, wata bakwai, ya danganta. Kuma yana riƙa yana girma, yana tafiya a cikin gayya.
Amma sai na ga ita ma tana cikin ayari ne, a cikin ayari take mu'amalarta.
Kuma ina da ƙoƙarin tattalin arziki, tattalin dangin misali kenan ko 'yan uwansa. Ka fuskanci wani abu, duk wata dabba wacce kusan wata dabba take cinta za ka suna da tattalin 'yan ƙanana.
Ƙanana.
Yau za ka duk ƙoƙarin su, wani ma a garin ya kare babban ake kashe shi. Tunda yanzu misali don mu fita farauta mu fitar da mugun dawa, gaskiya idan ba ƙoƙarin ya ƙoƙari ba yana da wahalar kisa.
Shi mugun dawa.
Saboda sai ka harbe da bindiga ma a banza.
Saboda?
Saboda ƙwanƙwaman jikinsa. Ka fahimta? Sai in makami ne sai ka sa adda ka sare ka ji kamar ka sari dutse. To amma abin da yake haddasa irin wani ya danganta da tsufansa da daɗewarsa da shekarunsa da irin abubuwan da yake gamuwa da su. Wata dabbar za ta garin ciye-ciyen saiwa ko wani abun fa takan ci maganin da zai amfane ta.
Na fahimta.
Yawwa, ka fahimta. Sannan kuma da yin wannan daɗewa da tsufa da me wata iskar kuma sai ta hau kansu. To so da haka shi mugun dawa dabba ce kamar inda na gaya maka, wanda kuma kamar inda za mu ce a alwashin mafarauta wani zai so a ce yau gashi a daji ya kashe wata dabba babba. To in dai kusan in dai mutum zai yawon fata-fata, ma'anar fata-fata wanda zai zauna a kurmi a daji, tunda shi ya fi rayuwa a kurmi. Kurmin na kamar da gaya kuma inda taɓo yake, shi na buƙatar inda taɓo yake.
Taɓo yake.
Eh, ya fi zama inda taɓo yake. Yawwa. Kuma ina da misali kamar a ce mita, me ma'anar mita? Gurnani. Ina da tsoratarwa. Yawwa. Ina da hanzari. Saboda ba zan manta ba, akwai wani aboki na wanzam. Akwai lokacin da abokinsa suna kashe shi matuƙa. Wallahi sun taso shi, ina jin kafin yadda nake kamanta a ce Minti kaɗan, wallahi tallahi babu shi, ba dalilin.
Ya ɓata.
Wallahi sun ma fata-fata, ya kashe shi. Ka fahimta? Ya yi ma fata-fata inda yake abin zai baka mamaki, kai can kafa haka yake mutum. So da haka shi mugun dawa dabba ce wanda kuma a alfaharin mu na harkar daji abin alfahari ne mutum ya kashe shi. Ko da dabbar da ba za ka ci ba, ka gane a yawan ta shiga jeji abin alfaharin mutum ne. Kamar kuma inda nake gaya maka, wata dabbar abin da ake gamuwa da matsalar ta ya danganta da irin birgin da ake. Me ma'anar birgiya? Ko wani abu da muke yi wanda idan kai ya danganta, idan aka misali a ce a dabbar za a samu gashi ko kaka mai kala irin abin da kai, to wannan dabbar tana neman ka, kana neman ta.
Kana neman ta.
Yawwa. To misali ko da lokaci. Sannan kuma na biyu, su irin waɗannan kamar halittun su mugun ka gane ba ko ina suke ba, su neman su ake in an tayi farautar su. Yawwa, bin su za a nemi inda suke, za a bi sawayensu, za a bi inda suke kiwo, za a bi inda suke tono. Yawwa, ba wai kawai da an shiga daji sai ka je daji so nawa baka da shi ba. Kuma sannan wani bin sai a harbe shi ije i fada a wani gurin, wallahi ba za a gan shi ba, haka zai ruɓe ya lalace saboda ƙwarin jikinsa yana da wannan. Yawancin dabbar da take, kaga akwai dabbobi misali masu, domin duk dabbar da take da fiƙa, misali akwai dabbobi masu fiƙa amma fiƙar wani daban. Tun da misali mun kalli kamar damusa, mun kalli kamar kura, mun kalli kamar zaki, kowanne fiƙarsa daban. Kamar mun kalli misali abin da ya shafi irin su kyarkeci, kamar yadda muke duk da ɗabi'o'i ne na fiƙa-fiƙa wanda suna cin shi wannan ƙwaron idan sun same ni. To amma ka gane ba da garaje ba.
Eh, da an kula.
Eh, ba da garaje ba kai tsaye. Sun fa kama ƙanana, kaga sun kashe manyan, to sai dai akan wanda muke cewa kamar kaddara kwanan su ta ƙare.
Ta ƙare.
Yawwa. Akwai wanda kuma misali tunda shi daji kamar yadda muke faɗa, yanayin birgin ka, yanayin dabbar da kake kashewa, wani shi wannan birgin nasa na mugun da wani. Yawwa, kamar kuma inda na gaya maka yana da ƙwari. Me ma'anar ƙwarinsa? Wani idan ka kashe shi misali za ka dinga yau ta kashewa. Ai ba wai misali kamar yadda muke magana don ka shiga daji lokaci guda wani abu zai iya faruwa da kai akan abin da ya shafi dabba ba, a'a. Yawwa, za ka iya yi wani ma gama rayuwarsa ba wanda zai same shi a kai. Wani tashin farko kuma zai iya taɓa shi game da matsala, ko kuma 'ya'yansa ka gane, ko kuma wanda ka ɗauka wanda bai taɓa shiga cikin wannan yanayin ba zai iya fitowa yi masa wannan gizon kuma a game da wannan matsala. To so da haka mugun dawa ina daga cikin dabba wacce a yawace wacen farautar mu muna alfahari. Kuma kamar na maka ba ko ina yake fita ba. Kaga mu dai a nan shashi na kamar Kano a irin dajinan mu, so da ba mu da kurmi mai ruwa ba, ni dai a dai shekaru na ban san muna da shi ana haka ba. Amma idan ka ɗauki daga Kaduna, ka nausa Neja, ka tafi Nasarawa, ka shiga kurmin su zuwa ƙasashen arnan nan, akwai mugun domin me kusan waɗansu sun ma fi buƙatarsa.
A can wancan yankin.
Eh, misali sun fi buƙatarsa fiye da inda zaka kawo musu nama tsada da makamantansu, don yana da tsada da daraja. Sai dai kamar da gaya maka ba kowa ke kashe shi ba.
Yake kashe shi.
Yawwa, kuma duk da haka dan kana da karnuka kamar guda 10, tunda akwai abin da muke kalla, akwai yanayi na fata fata, kamar ke cewa a maharba akwai maharbin da yake da kare, akwai maharbin da yake iya bindiga ko zai ɗauka. To yanzu misali idan ka ɗauki bindiga, idan karnukan ka ba horo ba ne, mugun do ɗaya zai lalata ma karnuka sama da guda bakwai shi kaɗai, kuma kafin kibta da bismillah.
Ya gama da su.
Tun yaushe ma ya gama ya halaka su. To amma kuma daga zarar wani, kamar yadda na ɗauko daga farko cewa wani idan ya gatsa iji jinin ya danganta da ƙoƙarin da kai masa kuma shi kenan. Wani kuma mugun dawan ƙwari zai masa saboda yawaita kashe shi da karen yake, sai masa ƙwari kamar inda zai shi kamar mai gidansa, ma'anar kamar maharbin ko kuma wanda ya danganci kashe shi misali. So da haka kuma shi dabba ce kamar yadda kai tambaya mai yawo a cikin ayari, kuma dabba ce mara tsoro, dabba ce mai kwarjini, domin mugun dawa ina da kwarjini. Yawwa, saboda idan ka kula shi wannan ƙahonhunan nasa na bakinsa guda biyu, wani ma za ka kamar idan ya tsufa ya tsufa ina kamar lage-lage haka da shi. Yawwa, to waɗannan guda biyun na ciki akwai guda biyu za ga yana haɗa su kamar alkamashi. Da Allah ya zaga zagan suna da tsini, suna haɗuwa waje guda, to da shi yake wannan illa. Sannan kuma ina firji. Yawwa, ko ta dabba kamar misali za a ce idan mun zo kamar yadda muka ba da wancan labari na wancan sati cewa kamar maciji wajen tsartuwarsa wata, to shi firji, me ma'anar firji? Kamar magi da karnuka za su ritsa ta, ka kula idan ta ga halaka gashin sun cin mata, za ka ga ina ƙoƙari na furzar da wani yawo.
In Allah da za ga wani kare in ya furzawa, za ga wani za ga ya bar wajen, wani kuma zai ji ita soshe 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 soshe. To yana da wannan firjin, don ko ɗan adam yau yana gamuwa da matsala. Kuma kamar da maka, yakan yi wa mutum kwari, ya danganta da irin kashe shi da ike, irin nau'in jikinsa ya dawo tamkar da irin na ya Sosai ma kuwa.
Da irin na mugun dawa.
Kuma shi kaga kamar yadda na gaya maka, ina shiga da baya. Me dalilin shiga bayansa?
Bayansa.
Saboda gudun jelarsa.
Baya son a taɓa ta.
Da Allah zai sa ka yi wuf ka kama jelan misali, ko wannan kusan da hanjinsa zaka tafi, take zai faɗi.
Shikenan.
Yawwa. Kuma sannan idan Allah ya taimaka aka daki hancinsa, saboda shi kansa a nan ƙarfinsa yake, ina kuma da ƙwari a jikinsa, ina fa da ƙarfi, ba wai ragon a cikin dabbobi ina da Yau ina da masifar ƙarfi.
Ƙarfinsa yake. Ai ko a yanayi.
Shi dabba ce irin wace misali kamar a kara kawai a haɗu. Yawwa, tunda kaga misali idan damisa ta nemi ta ɗauki ɗansa, ina ƙoƙarin ya ga yadda zai ƙwaci rayuwarsa. Yawwa, sai dai kawai da yake ita yanayin yadda Allah ya mata ta fi tasa kowane dabba akwai tasirinta. Haka zaki in ka kula shi ma ina kashe shi. Yawwa, to amma duk da haka wani za ga yana korarsa.
Yana korar zaki.
Yana korarsa. To so da aka ita a al'adu na yanayin naman daji, abinda ake so mutane su fahimta, ko da kamar yadda muke magana akwai dabbar ma misali yar karama ce za ka raina ta, amma ya danganta da irin kwarin da Allah ya mata. Misali yanzu kamar da muke maganar daga baya can a hirar mu mun kama maganar gada, kaga wanda zai ce to gada ma me za ta iya misali, kuma tana daga cikin ita ma abu na kurkusa na kawo waɗannan abubuwa na kwari. So da aka mugun dawa dabba ce wacce in dai mutum yana harkar daji tsakanin maharbi ko mafarauci ko mai fata-fata ko maharbi, lallai in dai har ya gamu da shi ko ya je inda yake, to ya tabbatar da dabba ce mai saurin halakar da ɗan adam. Yawwa, tana da saurin kisa, domin kamar yadda na gaya maka, idan ya barato ita ho, wallahi idan ba da zafin nawa ba ko da ƙara kwana, shikenan.
Shikenan.
Kafin minti 2 abin da zai sai dai labari. Kuma ina da gudu, kamar inda muke bada na ba da labarin ɓauna cewa idan ka ga ɓauna ta yi kiwo, in ka bi ta kafin ka same ta, shi ma ina da wannan. Kuma kusan yana kiwo dab da ina yin makwancinsa dab da inda yake Yau sai dai idan abincin ya ƙare, abin da yake tona yakan yi nesa.
Inda yake kiwo.
Tunda kaga misali idan mutane da yake in mun shiga kudu, za ka kaga yawanci za su sari daji wajen kurmi, za su yi irin kamar doya, za su yi rogo da makamantansu, irin abinci ma irin wannan, to yana ci. Sannan kuma ina akwai wata irin doya ta daji, ka fahimta, ita ma yana kwakularta. Kuma sannan mugun dawa ba wai lalle sai harbi su ane duk da wannan abin nasa ane mata tarko. Yawwa, tarko kuma kamar yadda muke magana ya danganta da irin wanda mutum ya sani. Wani ganjar za a yi masa, wani rami za a iya faɗa. Yawwa, wani mashako irin da ake da kebul.
Kebul.
Yawwa, irin wanda ake da kebul. Kuma ina riƙa fiye da inda kake tunani idan ya samu misali yanayin waje da kuma yanayin nisan kwana misali, to yakan riƙa. Yawwa.
Ya wuce yadda yake.
Kuma sannan yana zama a cikin garke kamar inda kai tambaya, dan sai ka samu mugun dawa mazaje sama da guda 10 a garke guda ko fiye ma da haka. Yawwa, suna faɗa a junansa amma ba kasafe ba. Yawwa, suna faɗa amma ba ka kasan wata dabbar misali ya ta zauna tare da yar uwarta, amma za su dinga yawaita An kula ne dan Allah ya kawo mu hira irin waɗannan dabbobin, akwai dabbobin da ya magana ce za su zauna amma ko ba su zauna lafiya ba.
Za su faɗa, faɗa.
Yawwa, akwai wanda kowanne ƙoƙarin abin da yake ga cewa shi ya samu mulkin misali ko isar wajen, domin kowanne da irin yanayin tasirinsa. To ma'ana dai kamar yadda dai kai tambaya, shi mugun dawa dabba ce wacce take cikin daji, kuma dabba ce mai alfahari da kanta, mai alfahari domin yana da tunƙaho. Idan ya ga abin da ya kama za ga yana Zariya, ina kai kawo. Ina nuna maka dabba fa 'yar uwarsa yake, mutum fa baya masa wannan fa. Idan ya ga mutum fa sai dai fa abin da hali.
Kwa mutu kwari.
Yawwa, wallahi sai kana da shirinsa mai ƙarfi. Yawwa, don wallahi sai ka ɗaga bindiga ka harba ta ki tashi. Ina da wannan duk kuma makashinsa ko mai mu'amala ko Sosai ma kuwa, ina da ƙwanƙwamai matuƙa a kansa, ba wai na wasa ba.
Ya ci sunan nasa mugun dawa.
Yawwa, ana kashe shi amma kisansa ba da garaje ba. Yawwa, ma'anar kisa kamar yadda kullum muke faɗa, ita dabba sai an warware maka ya ma za ka kashe ta, ai ba ko ina za ka harba ka Yawwa, ko yanzu misali wani kaza zai yanka, sai yanka hai ta ta tana gudu misali.
Ƙwarai da gaske.
To komai sai an gwada mutum ya zai iya kashe shi, ya zai iya gane ina ne lagonsa, ina ne kaza, ina ne kaza a makamantansu. So da haka ba wai kawai ita dabba kowace iri, kuma kamar yadda muke fahimtar da mutane cewa Shi fa dabba ta daji kowace ba lokaci guda ne misali za ka je ka tarar da ita inda ne kawai ka ce misali bari ka je neman kaza ko je ka tarar da shi ba, sai an sha wahala. Wani kaga misali sai an yi turare, sai an yi birgi, sai an bi sawu, sai an yi naci, wani ma sai kai kwana 2 3 ana ta bibiya, yauwa, a ce ta zo ta yi kiwo nan, ta koma ta yi kiwo can, ta koma ta yi kiwo can.
Kana yi.
Tunda idan muka yi ga daji, ka gane ba haka kurin muke tafiya kai tsaye ba, muna duba masu noma. Akwai wanda idan ka shiga kudu irin kamar arnan nan, wani za a ga yayi yan bukka da ɗan abincin sai dai ya gasa doya, yayi abin da zai yi, wani ma ya tare a nan, bare ma a ce amfanin sa yayi, bare kuma a ce akwai irin waɗannan dabbar. To aka tambaye su, ka fahimta, ko da ka ga sawayen ba ko kai tsaye ba ne a za ka tafi kai tsaye ka je ka same su. Yanzu kaga misali a cikin ƙasar Nasara ai akwai mugun dawa. Yawwa, akwai mugun dawa da yawa a cikin ƙasar Nasara lafiya.
A cikin Nasarawa.
Yawwa, yanzu kaga misali kamar irin doma a cikin ƙasar Nasara suke, ban san yanzu ba, da tana da mugun dawa matuƙa. Ka fahimta? Yau so da haka ko a ma wajejen ma da muke hasashe ba ko ya danganta inda taɓo ruwa, inda taɓan yake zama. Ma'anan aka ce taɓo, ka gane akwai wanda idan damuna ta zai bushe, akwai wanda za ga ai ba zai bushe ba.
Ba zai bushe ba.
Yanzu bari maka misali, ai gidan zuwa akwai mugun dawa. Ka kula inda suka sama masa, ai ruwan wajen baya kafewa.
Ba kafiya.
Yau baya kafewa.
Kamar inda na alade yake.
Yau eh to ai kaga idan kamar ma ya kamata ma mu yi wannan ma karatun cewa mugun dawa ina cikin jinsin aladu.
Aladu.
Yau, to amma mutane su gane akwai aladen daji daban. Alade ai ba shi alade dogon baki ne da shi, ya tafi zoɓoɓo kamar na jaɓa, sai dai daga can sai ɗan daɓure.
Suna kama ne?
Shi kuma mugun don ka kula ai ya tafi da faɗi, ya tafi da tsayi, amma kuma da faɗin kai. Shi mugun dawa. Kaga akwai bambanci ta wannan ɓangare. Sannan kuma aladen dawa ya fi aladen cikin gari masifa. Haƙoransa wanda ike fitarwa kusan iri ɗaya ne da shi wancan na mugun dawa ƙwarai ma kuwa.
Da shi wancan.
Ina da hatsari shi ma. So da kaga da alade kuma sannan idan ka kalla a ɗabi'arsu ta ƙaramar dabba, an ka kalli jaɓa ta wajen halittar baki, sai dai kawai bambanci shi dasa da ije daga can sai faɗi, ka fahimta? Amma kuma kalli jaɓa da su alade da sauransu, kaga ai ta tafi wannan. So da ka du jinsin su ne.
Duk ta tafi.
Sai dai kamar yadda shi mugun dawa yakan ci ciyawa, ina cin saiwa, ina haƙar ƙasa, ina rami matuƙa. Yawwa, ina shiga cikin taɓo ya ƙule ya shiga daban da idan mutum ne ya shiga ba zai iya fita ba.
Ba zai iya fitowa ba.
Eh, zai maƙe. To amma shi kuma zai iya shiga. Ka fahimta ko? Kuma kamar yadda muka yi magana yana rami, kamar yadda na gaya maka makwancinsa ne ikan, amma ya fiye rami, bai fiye samun wani rami ya shiga ba kai tsaye. Ya fi domin sai ka samu misali mugun dawa zai 'ya'ya da sama da guda 20 ma su iya zama a rami guda. Yau so da suna babban rami kamar inda kura take yi, shi ma ina da wannan.
Take yi.
Yau sai dai kowace dabba da irin al'adarta. Shi dai in ka kula yana shiga da baya haka, in biyo shi ake tsiransa in ya zo inda zai je, ko kuma in bai ji inda ramin sai to zai samu wani a biyara kaɗai ya dinga ƙoƙarin kare jelarsa.
Ya za ka.
Amma fito inda ya samu kafa, inda ka san fitar kifiya ike yi, yau ina da wannan.
Haka zai yi.
Kuma kafin ka ankara ya dawo inda yake. Yawwa, saboda haka ko a daji wallahi haka yake, sai dai da duwatsu a hau, irin yan duwatsu haka ɗin nan misali yan ƙanana ƙanana wanda mutum zai ɗara ko da bishiya. Saboda in dai ita ɗin to sai dai ya danganta mutane da yawa, akwai masu tarnaƙi, yawa, akwai masu kaskashi, akwai masu abubuwa da yawa wanda dole a cikin daji akwai abin da sai kai alfahari da waɗannan abubuwa.
Eh.
Yawwa, saboda wata dabban ta riga ta babu waɗannan ma taimakon ma ba zai yi irin su wasu tarnaƙin su ne da makamantansu da muke magana na dabaibaye ko dabaibayi, duk muna magana dabbar ta kasa misali cin maka
Ba zai yi ba. Masu.
Assalamu alaikum kwastomominmu masu albarka na Najeriya har ma da na ƙetare.
yadda ake buƙata.
Kamar yadda kuka sani, ni ne naku Saraki Textile, wanda ya saba kawo muku ingantattun kaya kama daga kan yaduka, shadda, jallabiyoyi, huluna har ma da takalma. Sannan da dukkanin wani abu da ya shafi sutura. Sannan kuma mata ba mu bar ku a baya ba. Muna da yaduka na hijabai na Emirati da sauran kala-kala na yadin hijabi. Sannan za ka iya tuntuɓar mu a dukkanin kafofin sadarwa a Saraki Textiles. Ko kuma za ka iya tuntuɓar mu a WhatsApp ko kira kai tsaye a 08133335854. Kamar ɓangaren yaduka muna da Melles, Swiss Swiss, kamar Bowel, Gobno, haka ma muna da yadukan kubta da plain plain wool.
Kamar su silver dust, normal cashmere da dai sauransu. Kamar ɓangaren takalma, muna da half cover kuma cover shoe. Haka ma ɓangaren huluna, muna da manyan huluna kamar su Atiku, Tonak da dai sauransu. Sannan muka da ɓangaren shaddodi, muna da manyan shaddodi ta kama daga kan gizna har ma da ƙanana. Ku tuntuɓe mu a wannan namba tamu 081 33 33 5854. Kayan ku zai riske ku cikin aminci da ikon Allah, domin farin cikin ku shine namu.
Kafin mu tafi, muna tattauna tare da Ismaila Magayakin Magani, Magayakin Baka, musamman kan abin da ya danganci mugun dawa. Kun ɗan ji takaitaccen tarihin mugun dawa, ɗabi'arsa da kuma abincin da yake ci, musamman ma da ƙwarinsa, wanda kuma ina ganin yau za mu ɗan ba da dama isasshen lokaci musamman ga masu saurari. Kasan akwai wanda suke bin mu ta shafinmu na Facebook, kuma duk sati ana turo saƙonni, sai dai yawanci ba mu cika karanta ba. To muna son mu dan bi musamman waɗannan saƙonni, mu dan karanta wasu kuma daga basani, sai kuma su ma wanda suke kallon mu kai tsaye za su kira waya domin mu ji su ma irin gudunmawar da za su bayar. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum, babban bako na maza Gumbar Dutse, amma ita wannan babbar tafi giwa hatsari kenan, ko dai giwa ta fi ta hatsari? Ku tashi lafiya. Sako daga Adamu Abdul Beji, jihar Neja."
Eh, to ai giwa giwa ce. Waje ana rumfar giwa, ai babba ce, kowanne da irin tasirinsa. Ai ba za a haɗa ma mugun da giwa
Da giwa ba.
Ai bakka ce ta dawa.
To ne ce Allah ya sa a fara a sa'a, Allah kuma ya mai da bako gida lafiya, daga Ibrahim Abdulkadir. Mubarak Dahir Muhammad Kore ya ce fatan alkhairi daga nan Dan Bata, da fatan za ku tashi lafiya. Tajuddin Yusuf ya ce ina yi babban bako barka da zuwa, daga Tajuddin Yusuf Unguwa Uku. Sai kuma Awumi Ahmad Wasaram ya ce fatan alkhairi, ina kallon ku daga nan Ubajana, Lakwaja, daga Kogi State. Sai kuma wannan ya ce fatan alkhairi daga Ibro Mai Gast. Sai kuma Mujahid Dahiru ya ce fatan alkhairi daga Akara, babban birnin Gara, yana tare da mu shi ma. Wannan ya ce ina muku fatan alkhairi daga Magaji British. Sai kuma fatan alkhairi daga Sabiu Notice daga Potiskum. Ina muku fatan alkhairi daga Muhammad Ibrahim Rita. Sai kuma Zikirillah Muhammad ya ce shi ma yana mana fatan alkhairi. Umar Badamas ya ce muna tare da ku a yanzu. Isa Isa Lilgoya ya ce fatan alkhairi. Uba Shehu ya ce Allah ya ƙara ɗaukaka. Abdullahi Muhammad ya ce Allah ya ƙara ɗaukaka. Hamza na Gaske Saunar Kawaji ya ce fatan alkhairi. Yakubu Isiyaku Kibiya ya ce Allah ya jagora. Bashir Ahmad ya ce Allah ya taimaka. Sai kuma wannan ya ce fatan alkhairi daga Usman Auta. Sai kuma Yakubu Abdullahi shi ma ya ce Allah ya ji kan Alƙura. Usman Bacira, ina muku fatan alkhairi. Sai kuma wannan shi ma fatan alkhairi ne. Salisu Muhammad Godiya ya ce fatan alkhairi, a gaida Baban Ladi. To na jinka. Suhaib Rayyan Ahmad ya ce fatan alkhairi, muna tare da ku daga nan Toki. Yana tare mu da daga ƙasar Toki. Fatan alkhairi Rahama Radio da Rahama Talabishin, muna tare da ku, Islamabad, Pakistan. To kaji shi ma nan daga Pakistan. Rabiu Nasiru ya ce fatan alkhairi Rahama Talabishin, Allah ya baku nasara. Rabi'u Nasiru, to shi dai ya ƙara rubutuwa sau biyu. Salisu Musa Alfanda ya ce fatan alkhairi. Abdulsamad Sani ya ce tambaya ta anan shine mugun dawa da ɓauna wace ce tafi hatsabibanci? Daga Abdulsamad Sani Ahmad Na'iba.
To ai ita dabba ya danganta da irin wanda ka haɗu da ita, ka ga yanayin hatsabibancinta. Ɓauna da hatsabibancinta daban, mugun dawa kowanne yana da daidai gwargwadon nasa. Kawai ya danganta da abin da ka tarar, tunda wannan zai iya faɗar ɓauna ga abin da ya gamu da ita, mugun dawa zai iya faɗa wannan da ya gamu da zai iya cewa misali ga irin hatsarinsa. A taƙaice dai kowanne daga cikinsa ina da daidai gwargwadon abin da Allah Ya kadarta masa na tasirinsa.
To ne ce, assalamu alaikum, ina wa dukkanin masu sauraron wannan shiri mai farin jini da kuma bakon mu na yau Ismaila mai gabatarwa, da fatan kuma Allah na roƙon Allah ya ƙara Bardan Madaki lafiya da kuma al'ummar Bauchi. Gaisuwar mafarauci jarumi ɗan kishin ƙasa a Lukwara, sako daga Bashir Idris Diso, Marafan Madakin Kano. Tun muna godiya da wannan sako, musamman ma da ta'aziyya ga mutanen jihar Bauchi bisa babban rashi da aka yi. Wannan ma Bilal Ahmad Bilal Muhammad Bello ya ce fatan alkhairi daga Kumbotso. To kusan zan iya cewa waɗannan su ne saƙonni kusan guda 30 da muka samu, musamman a wanda suke kallon mu kai tsaye, duk da ke wasu na ta ƙara turo da saƙon yanzu, amma bara mu ɗau mai waya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To, salamu alaikum. To wannan layin baya jin mu sosai, ya mu ƙara ɗaukan wani layin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To, ya je tare da babban bako, kai ce suna na Saifullahi Sharukan, kuma ina waya daga Kurna Asabe a cikin jihar Kano, tarayyar Najeriya.
To Malam Saifullahi Sharukan, menene tambayar ka ga Ismaila Bauchi?
To, ina wa babban bako fatan alkhairi.
To.
Kuma tambaya ta gare shi ita ce, kamar idan muka kalli ta giwa, banda kamar itace, ko tana da wani abinci da takan iya ci? Na ga ce kama a cikin itacen ma tana ƙaunar itacen giginya, to tana iya cin wani abu banda itace wanda dai ko da dai ya shafa ma ba da ice babba haka ba? Sannan kuma ni ma a madadina da kuma al'ummar unguwata ta Kurna muna mika ta'aziyar rashin wannan jajirtacce namijin duniya da aka yi. Ubangiji Allah ya gafarta masa, ya sa aljanna firdausi ita ce makomarsa.
To amin.
Ya dai suna na Saifullahi Sharuka.
To Saifullahi Sharuka.
Ma'ana ita giwa ba ana nufin wai itace kai tsaye take ci ba. Kirare.
Kirare.
Kiraren take ci wanda yake da ganye-ganye. So da haka dukkan wani nau'in itace in dai za ta samu kirarensa da ganyensa, abincinta ne. Kuma sannan kamar yadda yake muke magana, ita dabba a daji takan ci abubuwa da yawa, ba sai wai lallai wannan kamar kirare, a'a, ganye-ganye da sauransu ba, kamar giginya, wasu 'ya'yan itatuwa, in dai ta samu duk tana sha. Yawwa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ga shi ko ya shiga amma ba sa.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam, muna tare da kai, mun daga.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke magana?
Kun kira mu ba. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To wannan ina ganin ko zai sake bugowa, baya jin mu sosai. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To da muke magana?
Daga Yahaya.
Da waye?
Yahaya daga Taraba.
Malam Yahaya daga jihar Taraba, to muna tare da kai. To layin Yahaya daga Taraba ya ɗauke. Akwai wasu sakonnin wai da nake ta son mu duba. Allah ya taimaki maza gumbar dutse, ina kallon ku kai tsaye daga nan Saudiya cikin garin Madina, da kwa Alhaji Abdulaziz, Allah ya muku jagora. To muna godiya. Abubakar M Idris shi ma ya ce ina babban baku barka da zuwa, da fatan za ku tashi lafiya, daga Kauru Local Government, Kaduna. Assalamu alaikum, ina kallon ku daga Obajana. To muna godiya. Assalamu alaikum. To kamar akwai matsalar sadarwa. To wannan ma Mudassir shi ma fatan alkhairi. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya, sunana Musa daga Ibadan.
To Musa daga Ibadan. Muna tare da kai, me ya tambaye ka?
Tambaya ta shine wannan karkandi ne ko kuma?
Mun yi kyarkeci.
Karkanda.
Kake tambaya ko?
Ok, karkanda kake tambaya?
Wannan abun, wannan dabba ya sunanta?
Mugun dawa.
Mugun dawa. Karkanda ina da ƙaho a goshinsa guda ɗaya ko biyu mai tsini a haka.
Wannan mugun dawa ne.
Eh.
Okay.
To.
Mugun dawa. Karkanda yana da ƙaho guda ɗaya a goshinsa mai tsini, wani in ya ƙayar biyu ya fito. To haka haka ne.
Suna da kamanceceniya ne?
A akwai ɗan bambanci.
Da
Eh, da bambanci. To amma su dai kamar da muke magana jikinsu Ganda.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa alaikum salam.
Ana magana da Sa'idu Kacalla.
To Sa'idu Kacalla, Yobe ko Maiduguri?
Daga Yobe.
To masha Allah, Sa'idu Kacalla.
Daga Yobe, Unguru, jihar Yobe.
To muna tare da kai, me tambayar ka?
Tambaya ta shine wannan abin da yake faɗa, abin ƙahon mai ƙaho a tsakiya shine kyarkeci ko kuma mai ƙaho biyu?
Kyarkeci mun yi labarinsa daga ba, shine mai siffar kare.
Mai siffar kare.
Yawwa, shi wannan mai ƙaho guda biyu a bakinsa shine mugun dawa. Yawwa, shi karkanda kuma ina da ƙaho, ina da dogon baki kamar ɓauna, zubinsa kamar dorina.
Dorina.
Dorinar ruwa. Sai dai ina da ƙaho a goshinsa mai tsini.
goshinsa.
Wannan shine mugun dawa. Ina da ƙaho guda biyu a bakinsa, amma daga ciki, daga gefen bakinsa, daga cikin bakinsa akwai ƙahuna, akwai wasu ƙashi ne masu ƙarfi da kaifi da tsini da shi yake wa mutum illa. Eh.
To kaji Bambancinsu.
bambancinsu. Eh.
Na ji bambanci, na ji bambanci. To ina yau babban bako barka da zuwa, barka da zuwa.
Masha Allah.
To masha Allah. Ina ganin sati mai zuwa in muna da rai da lafiya sai mu kalli shi wannan karkanda ɗin.
To. Eh, in Allah ya so ya.
Eh, tunda na ga kusan
Mutane suna son su ga bambancin su ba.
To To masha Allah, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Mafarauci na Malu Kwara.
Tunda daman kuma san kamar yadda muka ce Masu kallon mu muna ba su dama, musamman suna da damar da za su ce ga irin abin da suke so su yi, mu kuma daman tun da dan su ake za a zo a yi, gaskiya ne.
Kusan kamanceceniya. Yawwa, ga irin abin da muka sani mu ba mutane daidai gwargwado haka yake.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da aiki.
Barka dai, da muke magana? To amma dai da matsalar sadarwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ina wuni?
Lafiya kalau, da muke magana?
Ina magana da baban gida, Jos Plateau State, Nigeria.
To baban gida daga Plateau, muna tare da kai.
Ni da ma zan wa babban bako gaisuwa da kai kuma da kuke gabatar da wannan shiri.
To masha Allah.
Gaskiya ina jin daɗin wannan abu.
To alhamdulillah.
Allah ya ƙara basira.
Amin, amin.
Mun dan manzo.
Muna jin daɗin wannan shiri daga Jos, kuma Allah ya ji kan mazan fama wanda suka wuce. Shi ma Allah ya kare shi, Allah kyautata tafiya.
Amin.
To a tashi lafiya.
To mun gode mutanen Jos. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Hello, muna tare da kai. Muna tare da kai. Akwai matsalar sadarwa, wasu suna ta ƙoƙarin shigowa. Assalamu alaikum. To da muke magana?
Muna magana da Abdulhamid Adamu.
Abdulhamid Adamu da kaina?
Daga Adamawa State, Local Government.
To daga Adamawa State, menene tambayar ka?
Tambaya ta game da
Eh, muna tare da kai, Abdulhamid.
Daga Shalan Local Government, ƙaramar hukumar Adamawa State.
To, muna tare da kai, dan mutan Adama.
Ina miƙa ta'aziyya na daga marigayi, Allah ya kansa, Allah gafarta masa.
Amin.
Abdulhamid Adamu Shala Shala.
To, Abdulhamid Shila.
Eh.
To, masha Allah.
Fatan
To. Assalamu alaikum.
Alo.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
To, da muke magana?
Alo.
Muna tare da kai.
Na?
Muna tare da kai, da muke magana?
Hello, sir, kana magana da Umar YCC daga garin Potiskum.
To, Umar daga Potiskum.
Kana magana da Umar Ahmed YCC daga garin Potiskum.
To, Malam Umar, muna tare da kai. Umar ya zauna dab da akwatin talabishin ɗinsa kuma yana ɗan dawo mana shi. Wannan mata ce tana mana fatan alkhairi daga Aisha Sarki Gwadabe, Maman Yusra, da fatan Allah mai da Sumaila gida lafiya. To, amin su amin. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. To, ta ce mace ta farko da ta shigo cikin shirin yau.
Kuma ta shiga. Kuma sun daga.
Eh, ta shiga kuma mun daga.
Hello.
Da muke magana?
Muna magana daga Mu'allif take Hausawa.
Ma'allin?
Take Hausawa.
To, ma'allin take Hausawa.
Eh, tambaya ta ita ce, wai menene mazo? Ni ina jin sa a wajen yan farautar Hausa suna ja mazo mazo, kuma ni ban taba ganin sa.
Baka bibiyar shirin nan amma.
A yanzu ma ina kalla.
A ma'ana ai mun yi labarinsa, mun ba da labarinsa kuma mun nuna hotonsa.
Eh, to ban gani ba lokacin ne.
To, bara a ɗan yi ma takaitaccen, bara a ma bayani a taƙaice.
Shi Mazo, idan ka san ruwan goro, haka yake yanayin, sai dai yana da zane a jikinsa. Kamar misali kaga ko shi ma gwanki akwai wanda yake da wannan zanen, tunda a kullum abin da muke so da ya danganta da irin yadda dabbar take. Yawwa, to amma mazo bai kai gwanki girma ba. Yawwa, mazo nau'i ne na kamar siffa, za a gan shi yana da wannan ruwan goro jikinsa, sannan ina da zane na farfar farfar haka dogwaye a jikinsa. So da haka ina tunanin ma kamar a gidan zuma ina ganin kamar akwai shi.
Akwai mazo.
Eh, ina tunanin.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. To, mun rasa shi malayin nan. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
To, da muke magana?
Alaikum salam.
To, da muke magana?
Ina magana da Umar Bebeji.
Umar da kaina?
Umar da Bebeji.
Umar da Kabebeji, to.
Eh, Umar Bebeji, amma ina da gasa Kaduna yanzu.
To, kana da gasa Kaduna. To, menene tambayar ka, Malam Umar? Yalo, Malam Umar.
Amma ta ni ina son ji tarihin wannan mafaraucin naku.
Ya ba da tarihin tun farkon a wannan shiri.
Gaskiya.
Yanzu ne na
To, ai mun ɗau akalla kimanin wata 2 kenan. Muna nema mu tafi na uku ma kenan muna tare da shi.
Ina da wani kani Hamisu Wanzami, ko suna tare da shi?
Hamisu Wanzami.
To, wallahi ban san.
A ina yake?
Suna nake da yawa, amma ina yake?
Ina nan ƙauyen Yaku.
Ƙauyen Yaku. Eh, a cikin jihar Kano.
Gaskiya Maharba mafarauta suna da yawa. Ban san shi ba, sai dai a yanayin sha'aninmu wata
Za a iya haɗuwa, gaskiya ne.
Yawwa.
Hamisu Waziri, wazirin aska ba?
Eh.
To, masha Allah.
Yawwa, to ku tashi lafiya.
To, muna godiya. To, akwai Akwai saƙonni, ina ganin bara mu ɗan duba wasu daga cikin sakonnin. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kana magana da Imam Abdullahi ne daga Kafancan.
To Malam Imam. Ba kai bacci ba kana, ba kai bacci ba kana.
Muna ta'aziyya ne akan marigayi Alƙwara.
To masha Allah.
Da kuma malam wannan mutum. Allah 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 ƙara basira.
Amin amin.
To sai an jima.
To mu jima da yawa. Yau mun samu saƙonni da yawa. Gali Dukura ya ce na mana fatan alkai. Tambaya ta anan ita ce, mugun dawa duk inda ka yi kiransa wai zai ji? Fatan.
Kamar ya ne da aka kira?
Inda aka kira shi zai zo.
Eh to ai kullum mu abin da muke ya danganta da tsarakar, kamar da muka yi magana, ai akwai wanda ai turare ne, ya danganta. Yawwa, da kowa yadda zai iya kira abin da zai harba, da yadda zai iya ya zo jikin tarkonsa ya kama, da yadda zai dai a dabarunsa. So da haka ba abin mamaki ba ne haka. Yawwa.
To kusan ina jin sakonmu na ƙarshe shine daga Muhammad Inuwa Bala Tudun Wada, ya ce fatan alkhairi daga nan Victoria Island daga Lagos. To masu kallon mu tare da sauraron mu, duba da yanayi na lokaci, dole a nan za mu daga aya cikin wannan shiri. Amma da yadda Allah ku biyo mu sati mai zuwa inda za mu ƙara kasancewa tare da Ismaila Baushe, a musamman ma ƙara sanar musu sati mai zuwa akan me zami.
Insha Allahu za mu yi akan karkanda.
Karkanda. To insha Allah ku biyo mu, musamman tunda mun sanar da ku akan karkanda zami, za ma ku iya yin tambaya, musamman ku turo zuwa sati mai zuwa insha Allah, mu kuma sai mu kalli yadda zami.
Insha Allah. Ta'ala ya kai mu rai da lafiya.
To amin sun amin. A madadin Sama'ila Baushe, magayakin baka magayakin magani, da kuma dukkanin wanda suka ɗauyi na wannan shirya zo ga akwatin talabishin ɗinku da akwatin rediyon ku, da kuma waɗanda suka kalle mu kai tsaye a Facebook da kuma waɗanda suka kalle mu a YouTube. Da fatan kada a manta a je a yi subscribing kuma a danna ƙararrawa domin ku ci gaba da samun shirye-shiryen wannan kafa mai albarka ta Rahama Talabishin. Sai mun sadu a mako mai zuwa da yadda Allah, inda za ku je mu ɗauke da wani sabon shirin. Na ku lafiya.